Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallo da sauraron mu a daidai wannan lokaci, ina mana fatan alkhairi da murnar sake saduwa a cikin shirinmu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, wanda yake zuwa muku daga talabishin na Sunna TV. Muna godiya ga masu kallon mu, masu bibiyan mu, masu aiko sakanni a ko da yaushe. Kamar kullum wanda nake jagorantar wannan shiri, Bilkisu Abubakar Sambo, da malamarmu, malaman mata, wanda kullum kokarinta a koda yaushe wani gudunmowa za ta bayar domin rayuwarmu na mata musulmat ya kasance mai kyau na gari a gidajen mazaje da kuma sauran al'umma. Malama Juwairiya Usman Suleiman, marhaban da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Masha Allah. To kamar da muka fara na fara gabatarwa akan wannan shiri na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, mun ɗauko tambayoyi wanda masoya masu bibiyan mu a koda yaushe suke aikowa. Muka ga ya kamata mu yi shiri na musamman a kai domin mu faɗakar ga sauran wanda suke sauraro, domin kuwa zai taimaka wajen jin abin da an san tambayan wasu da yake kawo musu. Malama, a wannan sati idan Allah Ubangiji ya ba mu dama, akwai tambaya na farko wanda mai bibiyan mu ya aiko, ya ce, "Assalamu alaikum malama, barka da ƙoƙari." Ya ce ina tambaya ta shine ina da mata guda biyu, wanda kuma gaskiya mace ɗaya ba ta iya gamsar da ni a dare, dole sai na bi duka waɗannan mata guda biyu. Abin da nake aikatawa ya halasta ko kuma akwai kuskure akan haka?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Masha Allah.
Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya sake kaddara saduwar mu da ku a wannan tasha mai tarin albarka, watan Sunna TV, leƙa gidan kowa. Kamar yadda tambaya ya zo, ya kika ce ya ce yana da mata biyu, watan mace guda ɗaya ba ta gamsar da shi. Bin mata biyu tsakanin da daddare ya halatta? To abinda aka fi so dai shine ya zauna da matan. Su yarjejeniya, shine mai matsala kuma shi yake auren su. Kar ina da sha'awa. Ni dare ɗaya ba zai ishe ni ba, bayan nan ma zan je wurin da wanda sai su yarjejeniya. Kin ga lafiyarsa ne wannan, kuma matansa ne duka. Yawwa, tunda kowa tana da hakki a kansa, kuma dare ga yanda ya kasance akan ga mai girki a wanda biyu. To kin ga in ya gama wannan zai fita ya je wurin wancan ɗin.
Ya je waccan,
Yau akwai yarjejeniya. Sannan kuma kin san wani ma dan kaman kyautatawa wa iyali har zai iya roƙo ya ce to ga yanayi, zai iya mata kyauta ma. Wani yana iya kyauta, kamar ki ga mace tana da haila, ce a to ni fa ina da uzuri, ka je wurin yarwa, ce a na gode, na gode, ya bata kyauta ma. To dai aure dai tsakanin ma'aurata fahimta ne, kuma ya kamata mu san cewa namiji shine shugaban gida. Sannan in dai abu ne na tsari irin haka, kamar yadda yayi, a nemi ilimi kafin a faɗa ta. Wannan shine, Allah ya sa dace, Allah subhanahu wataala ya zaunar da su lafiya.
Haka.
Wannan shine.
Malama, ni ma a ƙarƙashin wannan bayani na shi na son yi tambaya na rabon kwanakin da ake yi. Al'ada ne ko addini wanda za ki ga wani gidan kwana ɗaya, wasu kwana biyu, wasu kuma ki gama sukan saya ne su ce mijin a basu kuɗi.
Za mu ce kin gane yarjejeniya tsakanin ma'aurata shi. Yawwa, yarjejeniya tsakanin ma'aurata duk yadda matan suka ɗauka. Wannan rabo yana kasancewa tsakanin mata yadda suka wannan hakki ne na mata. Kin fahimta? Hakki ne na mata. Su suke rabo yadda suka so, sai a zauna da su. Idan suna son kwana biyu ne, kwana biyu; idan kwana ɗaya ne, kwana ɗaya ne. Kin gane? Idan kuma wasu ma zaki samu a wani lokacin ma sati ɗaya suka raba. Wannan kawai kaso ne na mata, wannan an ba su yancin su, kaso ne yadda suke so.
suke so,
To wani lokacin kuma zaki samu kaman mata ce misali, za a zo in tana girki, in dai an ce wannan ne take girki, to ita kawai bata ma zuwa kicin.
Haka, ta huta a rana.
Su yadda suka raba, yawwa, su za ta huta a rana, ita kawai tana tare da miji ne. Masu girki ranar daban, ita kuma tana tare da miji. Wasu haka suke raban su ma. To wannan dai tsari ne, duk yadda suka tsara, wannan shine. Wallahu ta'ala alam.
Shi ne. Ok, to Allah ya samu dace. Sai tambaya na gaba wanda ya ce, "Assalamu alaikum, tambaya ta kuwa shine ina da mata biyu, ita ta ɗaya daga cikinsu Allah Ubangiji ya zuba mata taurin kai ga saurin fushi. To ni har al'amarin ya fara isa ta, malama ki wa'azi akan irin waɗannan matan."
To idan dai bawan Allah kana bibiyan mu a Sunna TV, gaskiya daga farkon al'amarin wannan gudu program ɗin mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, zaki ji tabbas mun tattaɓo abubuwa gaban haka ma game da wayannan. Yawwa, To al'amari dai ya kamata mu sani cewa Allah subhanahu wataala shi yayi halittar bayinsa daban-daban. Wata matan tabbas tana da saurin fushi, wata tana saurin kula haka nan da wata tana saurin sauka, wata da rigo, duka wannan hali ne wata. Amma dai shawarar da zan ba wa mata gaskiyan al'amari shine namiji baya son irin waɗannan mata. Domin namiji idan yana son mata ne ya samu nutsuwa da ita, kamar yadda ayan Allah ya ce litaskunu ilayha, domin ya samu nutsuwa da matar. So idan ke a matsayinki na mace kina da wani uzuri ko kina da wani matsala, abin da ya kamata ki shine ba ki riga nuna fushi haka, yau ki nuna fushi, gobe ki nuna fushi, definitely kina koran sa ne. Ba zai samu nutsuwa da ke ba.
Haka.
Ya gwammaci mata biyu ba ko uku yake da ko huɗu, wanda take kwantar masa da hankali shi zai je. Kuma kissa ne irin halattaccen kissa, mace kawai ta yi ranta ya ɓace, ita ba ta nuna ranta ya ɓace, ta san za ta lele mijinta ya zo gare ta, yawa ya je wurin ta, ya je ya samu nutsuwa, ya samu waye.
Mm. Mm. Haka. Mm.
Wannan ya kamata mata su san wannan.
Mm.
To kuma ya kamata ki san a rayuwa mu zauna, wasu zaki zauna sun ɗauki damuwan wata ne suka ɗora wa kansu, sun ɗora wa kansu, sai ki ga kishin a bayyane, kishin har ya zama wani iri.
Mm. Mm.
Eh, wancan kayi kaza, ki zaman to mai mita.
Mm.
Namiji baya son mai mace mai yawan mita gaskiya.
Haka.
Yau ki zama kina mita, gobe ki zama kina mita, jibi ki zama ke komi ki ta mita.
Haka. Mm.
Kika dame shi da mita sai ya washe ki. Abu ya faru da bayanan haushi ba kaza kaza, kin hasala.
Haka.
Ya zo yana miki magana da za ku fahimci juna, kin hasala. A cikin hira in ya ce kaza, ki ɗauki hiran ki jefe shi da shi.
Mm.
In ya ce kaza, ki jefe shi da shi. Iyayensa idan sun zo an faɗa kaza, ki musu habaici. Idan abokanansa sun zo, ki musu habaici. Idan wayewa aka zo wa wani ya ce wai brothers ya zo suna wani magana, kawai sai ta je dan uwansa wansa ya zo suna wani magana da bata san menene ba, kawai sai ta fito munafiki kaza kaza, bata san me ake faɗa ba.
Eh. Me ake faɗa ba.
To kin ga irin wannan, kin ga irin wannan, sai mutuncin ki ba zai taba ganin mutuncin ta ba.
Mm. Da sosai na kuwa.
Kuma shi mijin da yake aurenta zai duba cewa ta wulaƙanta yayansa, ko da ɗansa ne ko ƙaninsa ne kika masa haka ba daɗi ba ne, ba zai ji daɗi ba.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Mm. Ai ko masu aikin gida ma ka yi a gaba.
Saboda yawwa mu zaman to masu kama harshe, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kufu alaika haza, kufu alaika haza, mu kiyaye harshe.
Mhm. Assalam.
Sannan mu zama to masu haɗiye fushi, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laisa shadidu bisur'a, ya ce innama shadidu alladhi yamliku nafsahu indal ghadab, ya ce ba jarumta ba ne ɗaukan fansa.
Mm. Alayhi salam. Mm. Mm.
Jarumta shine mutumin da aka bata masa, jarumta shine mutumin da ya iya mallakan hankalinsa a lokacin da ransa ya ɓaci.
Mm.
To ke kuma a matsayinki na ƴa mace da abubuwa da yawa zaki, wani lokacin ma shine da laifin, amma sai ki kamar wani abu bai faru ba. Akwai lokacin da zaki mai da martani.
Haka.
Saboda haka a matsayinki na ƴa mace ya kamata kina da tsari, ya kamata kin san menene ya kamata ki a matsayinki na ƴa mace domin a samu ana warwarewa.
Mm. Mm. Haka. Eh.
Sannan kuma bari in yi magana haka, wani lokacin sai ki samu an wulaƙanta ɗayar matan ne. Saboda haka ta zamanto kamar ba ta da wani kima a gidan, so duk abin da aka yi sai ki ga yana ba ta haushi, kamar mu ce transfer of aggression.
Mm. Mm. The aggression, eh.
Yayi sai ki ga raina bata mata rai, amma da ita jaka, amma da ita komi, duk abin da aka yi mata sai ki ga yana nan ɗinta. To gaskiya al'amari wannan ba mafita ba ne, ba mafita ba ne, domin mijinki ne kuma yana da hakki a kanki, kina da hakki a kansa, wataƙila kuma akwai 'ya'ya.
Mm.
A zo wataran kina yi 'ya'ya su zo su gani, a zo wannan ba shi kuma ba tarbiyya ba ne.
Mm. Su ma su mm.
Yawa ne dai hanyar warwarewa.
Haka.
Mata masu irin wannan muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shiryar da su, ya ganar da su, su sani cewa irin wannan halayya ba halayya ba ne, kuma ba zai haifar da alkhairi ba a gidan auratayya.
Mm. Sosai, sosai.
Domin maza suna son mace da take da tsari, mace da take faranta musu, suna haka.
Haka.
Su ma matan suna son irin wayannan mazajen.
Mm, mm.
Saboda haka mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen zaman lafiya, wajen haƙuri da juna.
Haka. Haka.
Insha Allah.
Masha Allah, da fatan wanda ta aiko wannan tambaya na kusa da talabishin a daidai wannan lokaci kuma suna sauraro. Sai wannan tambaya, muna yawan samun tambaya malama akan jini, especially na aihuwa wanda yakan kawo ruɗani a cikin ibada. So na ga a dunkule dai yadda tambayan yake tunda suna da yawa, aka ce ta ce tana bayan ta aihu bayan sati 2 jini ya ɗauke, sai kuma ya dawo, yau ta yi wanka ta fara sallah, gobe jini ya sake maimaituwa.
Na'am, na'am.
Za ta ci gaba da sallah ne ko kuma ta rinka yin wanka tana
Yawwa, yawwa to biƙin nan da aka ce kwana 40, kamar da haila yake kwana 15, to biƙin nan kwana 40 yake a sunance.
Haka. Eh. Oh, eh.
Shi biki jininsa yana rikitaccen jini ne wanda bai yi kama da jinin al'ada ba, bai kama da jinin haila ba nake nufi.
Eh. Oh. Eh.
Shi yadda yake shine wani lokacin zaki samu kin aihu, sai kika yi jini kwana 3, kina kwana 3 kina sa sai kiga ya ɗauke cak, kina sa auduga, kina sa auduga sai kiga ba komai, alamun tsarki.
Mm. Mm. Haka. Komai.
To a wannan lokacin ki wanka ki ci gaba da ibada, ki wanka ki ci gaba da ibada.
Mm. Mm.
Bayan wannan kwana 3 sai kika yi sallah na kwana 5, Kika yi na kwana 5 sai sake dawowa, sai ga jini ya sake dawowa, to sai ki yanke, sai ki ci gaba da kirge.
Dawowa.
Wani lokaci sai ki ga ya sake yin sati 2 ya zo, har ya yi kwana 40 din.
Ya zo.
To wannan shi ne, wannan shi zaka yawa.
Oh, shine, okay.
Shi ba shi zaki ga shi ya ɗauke ba kamar irin haila ba. Ki ga kawai a'a zaki ga a'a brownish haka nan, ki ga brownish haka yana nuna miki alamun akwai sauran jini ko ne.
Eh.
Wani lokacin na biki ba zai nuna miki ba, ba zai komai ba. Kina sawa zaki ga jini ya ɗauke cal.
Tas.
Kuma zai miki kwana 5 kina sallah kina ibada kafin kuma sai ya sake dawowa kuma. Haka yake. Shi yana breaking.
Yana breaking, okay.
Jinin biki yana breaking.
So bayan kwana 40 ne idan ya wannan shine kuma sai ya canza salo, okay.
Eh, yawwa, yawwa, eh, a sunnace. Malaman fiqh kuma suka ce za a iya cire, ana cire kwana 40 a cikin 60, amma dai a sunnace kam kwana 40 ne.
Eh. 40 ne, okay.
Eh, wallahu ta'ala alam.
To masha Allah.
Na'am.
Sai wannan tambaya da ita mata ta ita ce ta kasance takan yi wasa da mai gidanta wanda yakan kawo amma ita ba ta kawowa.
Na'am.
So ya ita ma wanka ya wajaba a kanta kenan ko kuwa?
Yawwa.
Eh.
To kin gani a ƙa'ida yadda namiji yake da wadi, yake da mazi, yake da mani, haka ita ma mace tana da shi. Duka wannan mace tana da shi.
Haka.
Yawanci kin san dai in abin da ake faɗa ne a addinance, idan bakin kaciya, ana ce mishi hasfa, idan bakin kaciya ya shiga al'auran mace, in ya wuce ya lume a cikin ta bakin kaciya, to wanka ya wajaba a gare ta.
Ya wajaba, okay.
Good. To idan har aka yi wasanni da ita, idan har aka yi wasanni da ita, in dai har mazi ne kawai ya fita, to abin da yake kanta kawai shine alwala. Tsarki da alwala ne kawai yake kanta. Whatever aka yi wasa aka yi waye, to wannan level din wannan shine. Amma dai fitan mani shi yake wajabta wanka. Fitan mani kuma da shigan hashfa cikin farji, ko da bai penetrating, bai wuce ta sosai ba, amma dai idan bakin kaciya ya shiga cikin al'aurarta, to wannan yana wajabta wanka.
Eh. Eh. Haka.
Wannan shine abin da yake kanta.
Eh.
Saboda haka in dai maziyi ne ya fito, wanka bai wajaba a kanta ba.
A kanta ba, eh.
Eh, mani ne yake wajabta wanka.
Okay.
Wallahu ta'ala alam.
To Allah ya sa mu dace. Sai wannan kuma akan surukai.
Na'am.
Yaya ya kamata malama ta yi bayani akan yanda ake ɗaukan surika ko suriki, yanda za a ɗauki iyaye surukai na iyaye mata da kuma iyaye maza. Ina ga yana neman ƙarin bayani na mu'amalat kenan, maybe tsakanin surukanni.
Na'am. To, alhamdulillah da wannan tambaya. Ni dai ina faɗa a cikin programs da muka yi shine aka cire wa'annan tambayoyin da duka ake wasu yawa, wasu sun bibiya, wasu ba su bibiya ba, shine suke tambayan wa'annan tambaya.
Yes. Eh, ake wasu eh. Ba bibiya haka. Maimaitawa haka.
Madalla. Na mun yi magana idan har yarinya za ta yi aure, an riga an sani a addinance a gidan miji, wato gidan miji iyayen miji sun zama iyayenta, uwa uba sun zama iyayenta, yayu nata ne, kanne nata ne, waye waye nata ne. Tunda a gidan iyayen miji, a gidan aurenta, idan har za ta fi gidansu, idan mijinta ya ce mata a'a, ba za ta tafi ba. Sannan a rayuwa ya kamata mu sani a duk duniya, Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi cewa wace ce mace kamata ta girmama a rayuwarta, ya ce mijinta. Namiji fa aka ce mahaifiyarsa. Sa'annan mun sani Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba wa uwa daraja har uku, daraja har uku wanda aka ba wa uba guda ɗaya. Wannan yana nuna mana cewa idan kina son lafiya a cikin gidan auratayya, dole ki zamanto mai girmama dangin mijinki.
Haka.
Mai girmama dangin mijinki, domin shi yasa mu'amala da mutane yana da matuƙar amfani ƙwarai da gaske. Ki san darajar mutum ki san na sama da ke, ki san wane ne yake da zafi, wane ne yake da sauƙi, a ki san wane ne yake da rowa, ki san wane ne zaki faranta, ki san waye waye. Duka wannan hanyoyi ne na mu'amala da mutane.
Haka.
Sannan akwai yadda muke ba wa kawunan mu daraja. Abu nufi shine idan har aka zo a matsayin uwar miji, in ta zo ta daina ɗaukan cewa su iyayen miji ne. In an ɗauki yarinya an ba su, misali aka ɗauki yarinya aka ba ɗansu, an ba su ne ai, an ba su amana ne, tunda gidansu ya fi gidan iyayenta yanzu daraja, tunda an ɗauke ta an ba su amana. Don haka ya kamata su ma iyayen miji su ɗauke ta a matsayin ya, a matsayin ya. Ɗaukanta a matsayin ya shine zai sa ta gansu a matsayin iyaye. To wani lokacin ana samun matsala ne, sai kiga an kai yarinya sai a bambanta ta, kai matarka ta yi kaza, ai matarka ta yi kaza, ba matarka yi kaza, har ta zo ta gane cewa ana kyaranta hakan nan ko ba a santa, har a zo kannan shi suna zuwa suna ɗiban labari ko suna ɗiban wasu abubuwa suna kaiwa gida, suna kaiwa gida, suna ce faɗa, a zo a ce baka yi sa'an mata ba, ko a zo ana wani hargowa.
Haka. Haka.
Amma dai in har suka nuna masa ita ɗan wanka ne misali, ita ma a matsayin ya take mana, to kin ga sai ta mutunta su yawanci. To abu na biyu da ya biyo ba shine idan aka zo aka samu ita matar Ta zo kuma ba ta mutunta iyayensa. Wani sai ki ga namijin shi ma daina mutunta iyayenta.
Haka.
Yawwa, sai daina mutunta iyayenta.
Haka ne, haka ne.
Yawwa, to mu duba mu gani, iyayen nan sun haife mu ne, ta hanyar su muka zo duniya, wanda suna da daraja, suna da kima a gaban Ubangiji.
Haka.
Mu kuma mun zo aure, mun zauna ne, mun zo bautan Ubangiji ne. Su ma kuma suna da rawan da za su taka wajen samu mu samu lada a cikin gidan auratayya nan da muke.
Sosai. Haka ne.
Saboda haka da iyayen mazan da iyayen matan duka iyaye ne.
Haka.
Sa'annan ya kamata mace ta zamanto mai hikima a gabas da kudu, yamma da arewa a rayuwarta. Mace ya kamata ta zamanto mai hikima a rayuwarta.
Haka.
Kar ta zo mata kara zube kowane, kamar da muka yi magana da maganar fushi, ki zauna ko kowane irin magana in ya zo bakin ki faɗa. Mun yi wani magana kwanakin baya can akan namiji, malamai sun yi magana akan wasu abubuwa guda biyar wanda tabo yana cikin abin da yake dasuwa a rayuwar ɗa namiji, ya zo yana wulaƙanta mace.
Haka.
Ki ta furcin da ba shi ne ba kina faffaɗawa. Wani lokacin jarabawan ki ne iyayen miji, dole ki zauna ki yi haƙuri.
Haka.
Sannan ina ba da shawara mai girman gaske ga iyayen mata, iyayen mata su ma wani lokacin sai ki samu abu zai faru a gidanta, sai su zubar da mutuncinsu da kima, sai ki ga sun kama hanya sun zo. Wani lokacin sai su zo, abincin da yake amana da miji ya bata, sai ki ga uwata ta ce ɗebo kaza ki ba mu, ɗauke kaza ki ba mu.
Sosai. Shi za a ji,
Wannan yana zuba mata da daraja. Ran da mijin ya zo ya kama ana irin wannan, wallahi ko ke kika kawo gemu duniya ba zai mutunta ki ba, ba zai mutunta ki ba.
Sosai. Sosai. Sosai, sosai. Ba zai mutunta iyaye. Haka ne.
So yana da kyau mu zamanto mu kame mutuncin mu da kimar mu da darajar mu.
Haka ne. Haka.
A mutum, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce abubuwa guda huɗu idan ka riƙe su ya ishe ka zaman duniya. Na farko ya ce mutum ya zamanto mai riƙon amana. Abu na biyu ya ce zamanto mai faɗan gaskiya.
Haka. Haka.
Abu na uku ya zamanto mai iya mu'amala. Abu na huɗu ya zamanto ya kau da kai daga kwaɗayi. Idan mutum ya riƙe waɗannan abubuwa guda huɗu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ishe shi zaman duniya.
Alaihi salam.
A baka amana kowane iri, yan nan amana aka baka, shi ma amana ne a wurin ki, zamanto kina riƙe amana.
Sosai.
Iyayen su ma wannan yarinyan amana ne a wurin su, su zamanto suna riƙe iyayenta, su ma su riƙe shi amana. Yayi ba daidai ba, a maimakon a je ana yawo da shi a gari, a'a, ana bibiyar sa yadda zai mutunta su. Wani lokacin kuma sai ki samu shi mijin ma kwata-kwata dama iyayensa ma baya daraja su, bai san darajar iyayensa ba, to kin san ko ba zai san darajar iyayen kowa ba.
Baya yi. Ba zai tauna yawa sosai kuwa.
Sai ki samu babanta ya wulaƙanta shi, maman ya wulaƙanta ta, ya gaya musu abin da ya ga dama. Yawwa, ya gaya musu abin da ya ga dama. Wani lokacin kuma sai ki samu idan hidima na gidansu ne, gidan miji, sai a bar su tafi so 10. In za ki fita so 10 yau ki fita, gobe ki fita, jibi ki fita, ba za a hana ki ba. Amma gidansu idan za ta je bayan wata 6 ko shekara, sai ki ga ya zama tashin hankali.
Sosai.
Ba zai batta ba, ba zai batta ba, ya zama tashin hankali.
Haka.
To mu sani cewa iyayenta ne kuma zumunci ne.
Haka.
Zumunci ne, ba wai kawai an haife ta kawai an ɗauke ta an baka kuma an ce ka raba ta da zumunci da danginta ba ne.
Da danginta ba, ba zai yiwu ba.
A'a, ba za ta je tana yawo ba, amma kuma tun da kai wata rana haka kawai zaka ɗauke ta ma ka kai ta wurin, wannan zai ƙara maka daraja.
Haka.
Wata rana haka kawai zaka bi gari ka je ka ga iyayenta, wannan zai ƙara maka daraja. Sannan kamar yadda na faɗa, mu zamanto masu faɗan gaskiya. Wani lokacin in abu ya faru a dangin miji hakan na misali, ko dangin mata, a ce wani abu ya faru, sai ki ga a ƙara da ƙarya. Dan kawai kana so kai a ganka mai gaskiya, kai ta ƙarya, kai ta ƙarya, ta ƙarya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam abubuwa guda huɗu sun ishe ka da duniya.
Salam.
Mun yi maganan amana, mun yi maganan faɗan gaskiya, sai iya mu'amala. Iya mu'amala, ka gani ko da dabba ne, dabba, mu sani cewa akwai dabba, sai mu gani kamar wani lokacin sai mu ce har dabba ya san amana, mutum bai sani ba.
Haka.
Dabba ya san amana da mutum bai sani ba.
Bai sani ba.
A ƙarƙashin wannan ina so mu sani cewa yau wani bana manta wata mata tana ban labari da ake cewa dabba har ya san amana. Kin san idan dabba ka riƙe shi ya riƙe ka, ba zai bari a cutar da kai ba.
Haka.
Dabba fa kai ka fi shi hankali, amma ba zai bari a cutar da kai ba.
Allah sarki.
Tana ban labari ta ce mun tana gidanta wata rana wani mai gadin ta ya haɗa baki da wata haka, suka zo suka mata binne, suka binne mata abu, suka binne mata abu a ƙarshen amana muke magana.
Eh.
Sai ya aka binne mata abu. Da aka binne mata abu irin layu ɗin nan, da mai gadin ta aka haɗa baki. Da aka binne, ranan ta zo, ashe karen yana kallo, kare ne yana kallo.
Ikon Allah.
Ta zo ta fito daga gida kenan za ta fi, sai karen ya yi tsalle kamar zai faɗa mata a jiki, sai ta yi baya, ya hana ta tsallake ƙofa. Ta buga ta fita, sai ta ce to mene wannan karen yau? Idan ta zaga ta baya sai tare ta, in ta zaga ya hana ta fita a gida. Ta fahimci da baya son ta fita ne. Ta ce mishi yaya? In ya tsaya tsaya ki ga sai tashi ta sama zai hawa jikinta. Ta ƙarshe ta koma ta kira miji ta ce gashi gashi fa, tana cikin yadda ta natsu. Sai ta ga karen yana tona ƙofar ɗakinta. Wallahi malama Bilki, sai gashi kawai yana ta ciro layu. Ya tafi wani position ya sake ya ciro, ya sake wani position ya sake ya ciro.
Allahu akbar.
Kin san washe gari wannan karen tsutsotsi ne suke fita a gabansa, suna ta fita. Ƙarshe karen mutuwa yayi. Ƙarshen ya mutu, ya koma kan karen.
Allahu akbar. Abun ya koma kansa.
Karen mutuwa yayi, abin da aka yi sai koma kan dabba.
Allahu akbar.
Ki duba amana irin na dabba, ki duba ballantana mutum.
Na dabba sosai.
To ya kamata mu san wannan, mu san wannan.
Sosai.
To yawanci sai ki samu kana shiga damuwa a iyayen miji, shiga damuwa iyayen mata, duk waɗannan abubuwan su suke kawo. Sannan kuma kwaɗayi.
Haka, haka.
Kwaɗayi, kin ɗauki an ɗauki ya an bawa mai kuɗi, saboda haka ba a sani ba, bai ma san darajar iyayen ba.
Bai ma san daraja, bai ma ina kuwa.
Sai ki ga ya wulaƙanta su, ya wulaƙanta, kuma su zo yau su zo gobe, ya wulaƙanta yar, amma saboda kuɗi sai ki ga kawai suna bibiyar sa.
Haka ne.
Ba na mantawa wasu an shiga wani matsala da ba na manta wasu malamai su suka warware wannan kes ɗin nan. Yarinya ne aka aurar da ita ma wani a ɗan tsubbu hakan nan. Da aka aurar da ita, tun da aka aurar millions yake ba wa iyayen kuɗi. Wallahi malama Bilki, sai da ta yi shekara 3 ba a sake ganin ta a gida ba. Shekara 3 fa ba a ganta ba.
Ikon Allah, ikon Allah.
Kullum sai dai ya zo ya gaida iyayen ya ba su kuɗi.
Shi ya tafi.
Ƙarshe sai aka zo aka ce ya ta rasu. Aka ce ya ta rasu. Da aka ce ya ta rasu sai ce to, sai aka ce ina gawan, sai ya ce ya binne. Sai ya ce ya binne. Tun da suka bashi yar bai saba sake, amma kuma yana ba su kuɗi suna karɓa. Ya ba su kuɗi su karɓa. Ya ba su kuɗi.
Ya saya, ya saya.
Ƙarshe sai ya ga ƙanwan, sai ya ce yana son ƙanwan. Ƙanwan ta ce bata yadda ba. Aka tada da ƙayan baya, ita bata yadda ba, bata yadda ba. Haka aka tashi aka zo. Ƙarshe ta gudu, aka nemo malamai aka tsaya mata. Ta ce ita bata yadda ba. Ta ce kwata kwata ita bata yadda da wannan harka ba.
Eh.
Kawai a zo a ce wai wani sister ta shekara 3 ba a ganta ba, ta binne ta zo ta aure shi.
'Yar uwarta, ba a ganta haka.
To kin ga irin wannan kwaɗayi.
Eh, haka sosai.
Kin ga irin wannan kwaɗayin ki duba. To dole gobe in kika tashi dole ya rena ku.
Babu daraja a wannan al'amari. Sosai.
Dole ya rena ku. To wani kuma da ya ɗauki yarsa ya ba wani saboda yana bin shi bashi, ya dinga biye biye, ya je ya gama zina da ita, ya gama waye waye, ya zo yana ta roƙon shi, ya jibga mishi kuɗi, ya ce eh ya aure ta.
Inna lillahi.
Ya yi zina da yarsa ta fari saboda yana bin sa bashi.
Kai.
Abu na biyu sai ya ɗauki ƙanwan kuma sai ya ce baya son wannan, ya ce baya son, ya ce ƙanwan yake so, kuma ya ɗauki ƙanwan ya bayar.
Ya sake. Ikon Allah.
Abubuwa da dama. So kwaɗayi yana da shi abin da ya sa mutuncin iyaye yake zubewa.
Sosai. Yes.
Sai kiga an zo ba a ga mutuncinsu ba. Sannan akwai hali. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu, ya ce fa zawwijuhu, illa taf'alu dhalika, ya ce takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir.
Alisa.
Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farkon abin da ake bincika, ku binciki addininsa.
Haka.
Idan ku binciki addininsa, sai ku binciki ɗabi'unsa.
Haka.
Yawa, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ba ɗaura aure akan wannan rukunai guda ba, za a ga cuta babba da fasadi a doron ƙasa. Ko ba haka ba ne?
Haka.
Ba za a binciki addini ba. Ba za a binciki ɗabi'u ba.
Yanzu kan bincike ya yi ƙaranci malama sosai.
Babu, babu. Shi yasa kike zo ki abin ya zama kwamacala. Da in aka ce ga uwar mijinki, da kin taɓa gani a da a zamanin iyayenmu, ai ba a irin wannan kwamacalan uwar miji, uban miji, waye waye.
Gaskiya, gaskiya ba gaskiya.
Ko kuma ki ga uwar mace, uwar mata da sassafe ba su ma tashi daga bacci ba, ki ga sun kama hanya ta buɗe ƙofa, ki zo yau ki zo gobe.
Ita ce ta buɗe ƙofa.
Ba na manta wata rana wata mijin ya ce sai na koya mata hankali ta daina zuwa.
Gaskiya.
Kuma uwarta mahaifiya fa, uwarta kunya da daɗi ai.
Ikon Allah.
Ta kama hanya ta zo da sassafe ta zo musu, wata kiga ta zo a gidan take cin breakfast, gobe ta ci breakfast. Rana kawai sai ya sa boxers, ya sa mattress a falo, sai ya sa boxers, sai kawai ya sa matan kawai ta tuɓe su kawai suka kwanta.
Mm.
Ta shi bai gaya mata ba. Sai ya ce a nan za mu kwana.
Mm.
Ya za mu ce? Eh, a nan za mu kwana. Ya sa mattress kawai sai suka zauna a wurin. Uwar tana buɗe ƙofar, la ilaha illallah, sai ta koma.
Illallah shi sanadi.
To wannan ne yasa ta sassauta ta daina.
Mm.
Ina girma a nan?
Kuma gaskiya in dai ta yi nazari ta riga ta san.
Ina girma a nan? To ya kamata mu sani iyaye iyaye ne.
Mm.
Iyaye iyaye ne.
Haka.
Ko mai furfura, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu girmama mai furfura a kai.
So.
So babba babba ne. Gaskiyan al'amari mu sani cewa iyaye iyayenmu ne. Mu ba za mu so a wulaƙanta iyayenmu ba, kuma ba za mu so a wulaƙanta iyayen wasu ba.
Mm. Haka ne.
Saboda haka mu san darajar su, mu san kimar su, mu san martabar su.
Haka.
Iyaye ko ba komai sun ɗauki ya sun baka, ko ba komai sun haifi mijin da kika aura.
Sosai.
Mu mutunta su, mu daina kiransu ulcer, mu daina kiransu hawan jini.
Sosai, sosai. Mm, mm.
Sannan jarrabawa ko kin ki ko kin so, kowa da irin nata halin. Wasu ba su da wayewa.
Sosai kuwa, sosai.
Yanzu misali a irin a gaban wannan surukai, wata bana mantawa ta kira ni ta ce kai ita ba za ta iya ba, za ta kashe auren.
Mm.
Me ya faru da kike cewa ba za ki iya ba, za ki kashe auren?
Mm.
Ta ce mun tana kuka. Ta ce malama, mun yi aure an kai mu gidansu, gidan family house ɗinsu. Na zauna da yara ƙannensa sun fi 20. Tun ba a haihu ba nake hidima da su. Ya zo ya samu aiki a gari, muka fito muka zo gari, aka haɗa mu da yara biyu.
Mm. Mm.
Ɗayan za ta je boarding house, ɗayan kuma za ta yi aure.
Mm.
Maman sai ta ce a ɗebi 'ya'ya 10 a bata.
To,
A ɗebo 10 a kawo mata. 'Ya'ya 10, ke ɗanki guda ɗaya, ke ɗanki guda ɗaya za ki yi?
sai ka ce kaji gaskiya eh.
Kin gane irin wannan? A ɗebo ɗaya ta zo ta sa su a makaranta. Kina da yara a ce 10 kusan kansu ɗaya. Ya za ki musu wanka? Ya za su sa uniform?
Wannan
Ya za ki musu wanki? Ya za ki musu waye? Kin gane irin wannan?
In ta yi complain a samu matsala sosai.
Madalla. Kuma irin haka in an ce 'ya'yanki ne a yi ma 'yarki, ba za ki yadda ba.
Mm. Ba za ki sosai kuwa.
So mu riƙa kama darajar mu da kimar mu. Mu sani cewa 'ya'yan nan su mahaifansa, mijin haifansa aka yi, ke ma macen haifanki aka yi.
Mm. Sosai.
Kuma 'ya'ya mu zamanto an haɗa zumunci ne Haɗa zumunci ne, dangin miji da dangin mata zumunci ne mai ƙarfi, saboda da a tashi da shi daga duniya har kiyama ba gaba aka haɗa ba, ba wani abu aka
Haka. Gaskiya. Haka. Gaskiya wasu iyaye mazajen gaskiya suna daga cikin wanda suke kawo sanadin mutuwan aure, domin na ga mun samu tambayoyi sosai akan uwar miji yadda take shiga cikin hidiman auren 'ya'yanta yana kawo sanadin mutuwan aure da yawa akai gaskiya.
Sosai, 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 sosai. To amma kuma abin da ya kamata mu sani kamar da muke faɗa shine sanin mu'amala.
Haka.
Idan har kika san mu'amala, wani lokacin kin ga akwai ƙarancin ilimi, wani lokacin akwai ƙarancin sanin mu'amala da mutane, to ya zaki?
Mm. Mm. Haka.
Ta haife shi kuma kin aure shi. Idan kika sa addu'a kika yi haƙuri da hidiman zai zama mai sauƙi. Tunda ke ma uwa ce wata rana.
Sosai kuwa.
Ni kullum abin da ke faɗa shine kowace mace da irin jarabawanta. Ki san yadda zaki bibiye su, ki san yadda zaki bibiye su, za a zauna lafiya insha Allah.
Mm. Haka.
Duk da dai wani fa yana fin ƙarfi gaskiya.
Sosai, sosai.
Wani yana fin ƙarfi. Akwai wacce na sani ta zo kawai haka kawai ta buga ta rawa da yarinyar a sake ta ya gagara ta sharara mata mari, ta kama ta ta dake ta, tana son yarinyar ta rama, yarinyar kuma ta rama ba, ta yi ƙasa ta ce babu ki haƙuri.
Haka. Eh.
Wani abin ya bata kunya, ya bata kunya, ta ji kunya.
Mm.
Ya kin san irin wannan ta zo ta shaƙe ta, tana ta shaƙe ta ne dan ta taɓa ta, tana ta babu ki haƙuri.
Ayya. Eh, eh. Mm.
Maƙota suka zo suka babu ki batta markaza ka abin da take nema dai bata samu ba. Ta buga ta ƙarshe ta gama da ta sake ta, ta koma ƙasa ta tsuguna ta ce babu ki haƙuri, babu ki haƙuri.
Mm. Ayya.
Kin ga wannan tana tarbiyya.
So tana da shin da 'ya'yan zamani ne yanzu fa to.
Kin ga tana tarbiyya ko? To kin ga tarbiyya. Saboda haka duk abin da kai haƙuri da shi zai zama maka alkhairi insha Allah.
Mm. Gaskiya dai kam.
Wani amma iyaye iyaye ne. Ba a ja da iyaye sai dai mu yi haƙuri.
Haka ne.
Gaskiya al'amari.
Wayyo Allah.
Ba a ja da iyaye gaskiya.
To aka ce laifin daɗi ƙarewa. Mun zo kan tambaya, ina ga tambaya ɗaya ne ko biyu ne muka yi yau ɗin nan, amma da shike darasi ne mai muhimmanci kuma akwai tambayoyi da yawa kenan yana nunawa lalle akwai matsala a cikin irin wannan zamantakewa na tsakanin surika da surukarta. So muna farin ciki da yadda kuke bibiyan mu, kuke aiko tambayoyinku, kuma insha Allahu za mu ci gaba da amsa muku domin wannan shirin naku ne, wato mu gudu ne tare sai mu tsira tare. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Malamar mu mun gode, Allah ya mai da gida lafiya, Allah ya ƙara arzikin ilimi da ƙoshin lafiya. To ni wanda na jagoranci wannan shiri nake ce muku ma'assalam.